Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Albishirinku masoya, ina kuke manyan mata da ma 'yan mata, waɗanda wahalan karatu yake sawa su ji idonsu yana zafi ko yana ƙaiƙayi. To albishirinku, kina zaune gida, kina aiki a kicin ko kina cin abinci, za ki iya sauraron daɗaɗɗen littattafan Hausa masu ƙayatarwa, masu nishaɗantarwa da ilmantarwa daga shahararriyar tashar nan ta Hausa TV, wato Auta Novel TV. Sun shirya tsaf domin ilmantar da ku da faɗakar da ku har ma da saka ku nishaɗi. Duk akan manhajar mu ta YouTube channel mai suna Auta Novel TV. Ku da kada ku bari a baku labari, ku garzaya da gudu ku ziyarci wannan tasha. Ku danna alamar subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Mafarki nake, ina wai kike da zanganki? Akwai sakunan da na yi tanadi da zan baki. Kawai damuwar ido so suke su kalle ki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Littafin Zarra kashi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan ya rufe cikin gidan ya nufa. Ya nufi ɗakin Mimi, ya gan shi a kulle ya kwafa, wato ita ma ficewa ta buɗe ɗakinsa na ɓangaren ya shiga yi wanka ya fito neman abinci bai samu komai ba, hakan ya sa shi nufar gurin Asma. Ya tada ta a kwance tana da narin na waya, ya sanya hannu ya karɓi wayar ya ce, "Ina buƙatar kofi." Limshe idonta ta yi ta motsa ɗan ƙaramin bakinta ta ce, "Ba zan iya ba, kaina yana ciwo ne." Zama ya kai hannunsa ya ji kan nata ya ɗau zafi. Ya sami yanda yake so ya miƙe ya ce, "Bari na yi miki allura za ki ji sauƙi." Saurin girgiza musu kai ta ce, "A gaskiya ni kan ban san alluran nan." Wata uwar harara ya watsa mata ya fice ya ɗauko tarkacen magungunan sai ya zo ya sa ta a gaba da kuka da komai ya sanya ƙarfi ya mata alluran. Zazzaɓi ya sauko mata. Ya maƙale ta a jikinsa yana shafa bayanta, haka bacci ya ɗauke ta. Fita ya sama kansa abin da zai ci har ya gama ya tashi Mimi bata shigo ba. Ya yi kwafa ya kulle musu ɓangaren su. Ya sake wanka ya ishe ta tana bacci. Ya rinka sarrafa ta yana lallatsa ta har ya samu nutsuwa ya koma yana mayar da numfashi. Yau kan bata yi masa shure-shure kamar baya ba. Da ƙyar ya yi wanka ya kwanta. Bayan ya gyara ta suka yi baccin su mai daɗi. Tana maƙale a jikinsa da asuba ta farka ta ji ta maƙale a jikin mutum. Tsoro ya kama ta ta miƙe da sauri ta wawuro wayar tana ƙoƙarin kunna ya kai hannu ya kunna switch ɗin ɗakin. Haske ya gauraye ɗakin, idanunta ya sauka kan faffaɗan ƙirjinsa, ta yi saurin ɗauke kanta ta ce, "Me hakan? Me ka zo yi min ɗakina?" Tashi ya yi zaune ya ce, "Haka na ga dama." Daga haka bai kuma cewa komai ba ya miƙe ya shiga bathroom, ya yi wanka ya ɗauro alwala. Ya fito ya dube ta ya ce, "Ki yi alwala ina jiran ki." Miƙewa dai tana jin yanayinta daban ta nufi toilet ɗin ta yi wankan tsarki gabanta na faɗuwa ta fito suka yi sallar. Bayan sun ida tana azkar tana hawaye zuba mata ido ya ce, "Ki wai kuka baya miki wahala ne?" Yana maganar yana matsawa a jikinta. Ta kwantar da kanta a jikinsa ta fashe da kuka gaba ɗaya sai tausayinta ya kama shi. Ya rinka shafa bayanta har ya samu ta yi shiru ya ce, "Meye ne?" Cikin kuka ta ce, "Jiya ma ya zo ni na rasa yaushe yake zuwa." Dubanta ya ce, "Waye?" Kukanta ta ƙara wa ƙarfi tana son faɗa masa amma tsoro ya hana ta. Ya rinka tattaɓa ta. Ta ja ta yi shiru haushi ya cika shi kawai ya tashi ya fice a ɗakin. Dole ta miƙe ta yi shirin fita suka fice. Babu mai cewa wani sai ci wani abu sai cika yake yana batsewa. Haka lokaci ya rinka tafiya duk da Asma ba ta jin daɗin zaman gabar da suke da Mimi, haka ta biye mata. Shi kam Asim bai wani saurare su ba, harkar sai yake. Lokacin da ya fahimci allurar da yake Asma ta fara saba da jikinta sai ya koma zuba mata magani a lemu ko a wani abinci ya takura mata sai ta ce ya lallaɓa ya lalube ta ya sha ganinta. Idan sun je asibiti tana kuka tana faɗa a Jidda damuwarta. Dole ta sa Jidda cire kunya ta zo ta same shi ta zayyane masa komai. Ya yi jim kamar mai nazarin wani abu sannan ya ɗago ya ce, "Ok, je ki kawai zan sa a zo a yi mata ruƙiyya." Ta je ta faɗa a Asma sosai ta ji sanyi a ranta. Suna komawa gida ko ya hauta da bala'i. Wai ta je tana faɗa a ƙawa sirrinta. Shi ta kasa faɗa masa, ita dai banda kuka babu abin da take yi. Gaba ɗayanta ta rame saboda damuwa da zulumi. A ƙarshe dai daina cin duk abin da ya bata ta yi, duk da ba bai ba da ƙofar da za ta iya gane komai ba, amma ta kasa aminta da hakan tana tuhumar kanta me yasa sai ranar girkin ta yake bata. Shi ma da ya fahimci ta fara saka wani abu a ranta sai ya canza salo ya koma yi mata aiki da hodar kashe jiki. Aiko ya sami yanda yake so duk da baya kusantar ta koyaushe kuma ya maida abincin na kullum duk ranar.
Girkinta zai ci ta kamar babu gobe. Ranar girkin Mimi kuwa sai wasanni tana ji ta zai ta jagwalgwala ta, amma ba za ta iya gane komai ba. Idanunta ba ta iya buɗewa. Har yayi bidirinsa ya fice, ita dai wannan abu na taɓa zuciyarta. Sau ɗaya ta kai taɓa magana ta ji muryarsa sosai ta tsorata rana, amma sai zuciyar take raya mata aljanin ne ya canza salo yake zuwa mata da muryarsa. Ana haka Mimu ta tsiro da wani wulakanci, dokar da ya sa a gidan duk wacce ta yi girki ta jera a dining, kuma dole a haɗa a ci. Da farko abin kamar abin arziki, Mimu ta bi dokar, ita ma Asma ta bi. Idan aka zauna cin abincin to Mimi ta rinka shafe shi da narke masa kenan. Ita dai Asma yar kallo take zama, kuma babu ruwanta da girkinta, shi ma haka yake biye mata. Sosai abin yake so ran Asma, wani lokacin har kuka take saboda takaici. Cikin shekara 1.5 sau ɗaya ta taɓa kwana a girkin mijinta. Ita aikinta kawai ta girka su ci, idan girkinta ne ya shigo ya shige ɗaki ya kulle. Tabbas ita kam ta fara gajiya da wannan rayuwar. Gara a san na yi. Ana haka ta fara jin sauyin yanayi a jikinta. Ita kenan zazzaɓi da ciwon kai, amai da tashin zuciya. Ita kenan ba ta son wannan ƙamshi, ba ta son wancan. Ga muguwar kasala, ba ta da aiki sai bacci kamar kasa. Da yake sun gama practical ɗinsu sun koma makaranta, haka nan dai take lallaɓa tana shiga. Yau tun safe ta tashi, kasancewar za su je wani research Aminu Kano, kuma dole sai sun biya ta asibitin ta. Haka nan ta shirya ta fita, da yake shi fitar wuri yayi. Tana zuwa suka tafi abin da ya kawo su. Duk wani abu da suke yi Jidda ke yi mata saboda kanta da ke ciwo. Suna gab da gama ya shigo, turarensa ne ya yi mata sallama. Aiko zuciyarta ta wani hautsina, ta miƙe da gudu ta nufi toilet ta rinƙa kwara amai. Jidda ta rufa mata baya tana mata sannu. Shi kam ya kasa komai sai kallonta da yake har suka gyara gurin suka fito. Tana toshe hanci, ya dube ta ya ce mata sannu. Ko kallonsa bata yi ba, wani haushinsa take ji. Ta faɗa masa ba ta son turaren nan nasa. Ya kai sau uku ya iya raina sa. Jidda ce ta dube su ta ce, "Anya yallaɓai, Asma ba ciki gare ta ba?" Kallon juna suka yi, da sauri gaban su ya buga a tare ya ce, "Ciki kuma?" Jinjina kai Jidda ta yi ta ce, "Eh, alamomi sun nuna haka. Kai ma ka nutsu za ka fahimci ba ta iya cin komai. Duk ta rame ta ƙara haske, dubi yadda da ta ji ƙamshin da bai yi mata ba take kwara amai. Haba, ai abin dubawa ne fa." Gumi ne ya karyo masa, ya zuba mata ido, hawayen idon ta wani na bin wani, ta ce, "A'a Jidda, wallahi in dai cikin mutum ne ba ni da shi, sai dai na aljani. Kin fa san komai Jidda, me za ki rinƙa janyo min masifa har gida?" Sake ji yayi gumi yana karyo masa, ya juya da sauri ya ce, "Okay, yana zuwa." Tunda ya ce yana zuwa gaban Asma yake faɗuwa, tana jin lugudan tashin hankali a ranta. Ji dai ba za ta iya bari ya zo ya riske ta ba. Ta san bai wuce ya ce zai gwada ta ba. To idan ya gwada ta, result ya nuna tana da ciki, me za ta ce masa? Waye ma za ta ce ya mata cikin? Jidda na kiranta ta ki tsayawa, ta fice da sauri ta fita daga asibitin. Ta tari Napep ta shiga ta nufi gida, kirjinta na dukan sha uku uku. Tana shiga harabar gidan ta gamo tarin motoci, alamun sun yi baƙi a gidan, sai da ta ji faɗuwar gaba. Haka dai ta buɗe ƙofar falon ta ji wani dam ganin yadda falon yake a cike. Tsayawa ta yi sororo tana kallon kowa. Nasima ta ɗago ta ce, "La anta Asma, sannun ku da dawowa, wallahi kin gama jikin Mimi ne ya motsa. Ni na rasa jarabar da ta hana bro juyarwa da matar nan mahaifa. A ce duk ciki idan ta samu sai an tara dangi a bari, ba haihuwa ba." Ajiyar zuciya Asma ta sauke ta ce, "Allah sarki, ai ba mu sani ba, Allah ya bata lafiya ya sa kada cikin ya fita." Murmushi Nasima ta yi ta ce, "Ai sai dai fatan wani wannan kam ya kau. Barinta na bakwai kenan wannan, an ce su haƙura." Ta ji haushin mutane, wai baƙin ciki ake yi mata. Kawar da kai Asma ta yi lokacin da yake shigowa ta ce, "Kin san haihuwa da daɗi musamman ga wanda bai samu ba. Kullum sa rai suke yi za su samu tsayayye, shi yasa suka kasa ɗaukar mataki, addu'a kawai suke buƙata. Bari na je na ganta na wuce na watsa ruwa, kaina ciwo yake." Nufar ƙofar ta yi, ya ɗaga murya ya ƙwala mata kira ya ce, "Saboda tsabar kin raina ni in ce ina zuwa shine kika gudo ko? To shige mu je ciki na duba ki." Idanunta ne ya kawo ruwa ta yi rauro, ya kawar da kai ya nufi cikin part ɗin nata. Dole ta bi bayansa. Ya zuƙi jininta ya fice, sai da ya biya ya duba jikin Mimi sannan ya fice daga gidan ya koma asibiti. Yana zuwa ya wuce lab da kansa ya yi gwaje-gwajensa. Result ya fito masa, ya murmushi tare da godiya Allah. Wani hasken farin ciki na ratsa shi, ya fito daga lab ɗin ya nufi motarsa. Lokacin jikin Mimi ya rikice yasa aka kawo ta asibiti. Likitoci suka rufa mata, sai da aka yi mata wankin ciki sannan ta samu salama. Bai koma gida ba sai 10:30 na dare. Tuni Asma ta jima da bacci, yayi wanka ya nufi ɗakin ta ya buɗe ya shiga. Tana kwance ta yi ɗaiɗai da ita kamar tana saman gajimare. Ta ɗora hannunta saitin mararta. Numfashi ya sauke ya ja ƙafa a hankali ya matsa ya zauna a gefen ta, ya zaro wani ƙaramin gwangwani a aljihunsa ya fesa mata wani abu mai kamar turare a fuska. Ajiyar zuciya ta ja mai ƙarfi ta sake sakin jikinta, ya lumshe idonsa tare da buɗe su akan ta, ya sanya hannunsa ya janye rigar baccin jikinta. Ya ɗora hannun nasa saman cikinta, ya ajiyar zuciya mai ƙarfi, a hankali ya ce, "3 months, nan da 6 months insha Allah Allah ya amince na zama dad. Wani sanyi ya je na sauka a zuciyarsa, ya zame daga gadon ya ɗora kansa saman cikinta. Ya yi kisan cibiyarta ya ce, "Da safe ki faɗa min duk abin da baki so na daina yi miki shi. Insha Allah turaren ma na daina sawa." Ya jima yana sambatunsa shi ɗaya kafin daga bisani ya miƙe ya kashe hasken ya hauro gadon ya kwanta ya janyo ta jikinsa. A hankali ya haɗe bakinsa da nata yana jan fasali. Rigar da ya ɗage mata yana shafa nipple ɗinta yana sakin nishi ta yi miƙa, hakan ya bashi damar sake cafko nononta da suka ƙara cika suke sheƙi. Ya cika hannunsa da su ya zare bakinsa a nata ya ɗora bisa ƙirjinta yana tsotsa yana lumshe ido kamar wani maraya. Ya jima yana sarrafa nononta kafin ya zare fan ɗinta ya fara jan gashin gabanta. Maƙale shi tai tana sauke ajiyar zuciya. Ya sake lafiya a jikinta yana wasa da gabanta yana shan nononta yana shafa mazaunanta. Sosai ya iya sarrafa ta a yanayin da yake sanya ta. Ita ba mai bacci ba, ita ba ido biyu ba. Ta kai har ta saba da abin da yake yi mata. Da ya fara jikinta yake ɗaukan charges. Ta yi ta tsiyaya yana lashe abinsa, idan ya gaji da wasan ya shige ta ya ci iyakar cinsa sannan su yi bacci, da asuba ya gudu ya barta da zillumi. Yau ɗin ma hakan ce ya faru, sosai ta ciwu. Ya ci ta iyakar ci har sai da ya ji ta fara sauya numfashi sannan ya sake mata ruwansa ya ɗaga ta yana ƙare mata kallo. Da kansa yana tuno ranar da zai kusance ta ido biyu. Ranar da za ta taya shi su sarrafa juna yadda ya kamata. Bai gaskata yana son Asma da gaske ba sai da cikin nan ya ɓulla a jikinta, dole ne ya canza mata salo kada ta raina masa baby da damuwa. Gara wasan ya tsaya iya nan a canza takun tafiyar. Gabansa ne ya faɗi da ya tuna da alƙawarin da ya yi wa Mimi na cewa iya wuya ba zai taɓa kusantar Asma ba, duk da wani lokacin tana yi masa ƙorafin wai ta fahimci yarinyar buɗiya take kamar wacce ta san maza ake yi mata feshin ruwa albarka. Duk ranar da ta faɗi haka yakan yi dariya, idan suna daɗi ya ce mata, "To ke Mr. Asim, banda abinki, ina da ke Ferrari, me zan yi da Honda Accord?" Idan kuma suna kan tsiyarsu sai ya ce mata, "Eh ai Asma end of discussion." Baya zargin ta ko domin ya fi kowa sanin wace ce ita. Wannan kalma end of discussion tana ciwa Mimi zuciya, wato ita ta zame masa assembly ko kuma meye yake nufi? Murmushi ya miƙe ya faɗa wanka, ya san da ƙaramin yaƙi a gidan. Duk ranar da Mimi ta fahimci Asma cikinsa gare ta, ko da yake zai san yadda zai yi, ita ma ya raina mata hankali ne kawai su yi tafiya a haka har zuwa ranar da ƙwai zai fashe ƙwaiduwa ta fito. Ficewa ya daga ɗakin bayan ya yi wanka ya koma ɗakinsa, zuciyarsa wasai tare da dare ya riga ya yi, amma tabbas ba zai iya barin wannan abin farin cikin ya ci shi shi kaɗai ba. Wayar ce ya ɗauka ya rubuta Anta Asima saƙon sanarwa cewa shi ma insha Allah ya kusa zama da amaryarsa tana da shigar ciki. Da safe kafin ya tafi asibiti sai da ya shiga ɗakin Asma ya ta da tana shirin makaranta, ya zuba mata ido, yanzu ne yake gano ramar da ta yi sosai da gaske, ta rame ta yi haske. Matsawa ya kusa da ita yana kallon ƙwayar idonta cikin madubi. Ya rungume ta ta baya. Suka sauke ajiyar zuciya, sababbin hawayenta na rashin sanin makoma ya zubo mata, ya sa hannu ya ɗago kanta. Ga mamakinsa sai ta ga ya sa bakinsa ya lashe hawayen, ya sake ɗora bakinsa sama nata ya lumshe ido. Ta kasa kwacewa sai ma mutuwa da jikinta ya yi. Ta sake narkewa a jikinsa tana shekar kuka. Hawayen na zubo mata yana sauka saman fuskarsa. Ya buɗe idanunsa. A hankali idanunsa har sun kaɗa ya zare bakinsa daga nata ya ce, "Baki rabo da kuka baby, why?" Kamar ya zuga ta ta sake shigewa jikinsa ta rushe da kuka mai sauti. Ya ɗauke ta cikin kiɗima ya ce, "Subhanallah, my favorite, me yayi zafi haka?" Cikin kukan ta ce, "Tun abin bai yi nisa ba ka ce za ka kira a yi min ruƙiya, ba ka kira ba, ni kam na fara tsorata. Ina ji zai zo yana kusanta ta yana wasa da jikina, amma ba zan iya masa komai ba. Kashe min jiki yake yi, ko idanuna bana iya buɗewa. Dama na gaida ina addu'a ina azkar." To masha Allah, nan za mu dakata, sai ku tare mu cikin kashi na 18 zan jin yadda za ta kaya. Kar da ku manta da danna mana like. Idan kuma wani ne farkon zuwan ku, to ku danna mana subscribe tare da alaman ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu kai tsaye da zarar mun ɗora.